Buɗe wannan majalisi da izinin halifa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah wanda mai baiwar da ba shi da iyaka, mai ni'imar da ba shi da iyaka, wanda Allah ya mana baiwa bai wa sauran al'ummai irin ta ba, saboda mun zama ƙarƙashin al'ummar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah da ya ce shi yasa yanzu banda karanci na Ubangiji shine halikul halki ko mu ne bayinsa, amma ko shi daga mai da wannan Allah sai ce kai masa ɗaya maka ya baka 10. In banda ƙarancin Allah, ai tunda shine mahalicin da sai a ce kai masa 10 ya maka ɗaya, tunda shi yayi ka. To sai ce a kai masa ɗaya ya maka 10, saboda mun zama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka Allah tabaraka ta'ala shine halikul halki, ya halicci ƙasa. A cikin ƙasar ya zaɓi garin da ya fi kowane gari, shine garin Makka. Ya aiko manzansa a wannan garin. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi sammai guda bakwai, ya zaɓi saman bakwai ita ce mafificiya saboda kusancin da alkursiyinsa ta kusa da al'arshinsa jalla wa'ala. Allah ya halicci aljanna, ya a cikin aljanna kuma ya zaɓi Aljannatul Firdaus, ita ce wanda samanta arshin Rahman. Allah ya halicci mala'iku, a cikin mala'iku wanda wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai halikul halki. To a ciki ya zaɓi mala'ika Jibrilu da Israfilu da Mika'ilu. Ya sanya mala'ika Jibrilu wahayi, shine wanda yake raya zukata da rayuka. Ya sanya mala'ika Mika'ilu shine mai saukar da ruwa don raya ƙasa da wanda yake bayan ƙasa. Ya sanya Israfilu ma abokin ƙaho wanda zai kusa don tashin alƙiyama. Allah ya halicci mutane iri daban-daban, amma ya zaɓi annabawa da ma'aika a cikin mutane. A cikin ma'aikan ya zaɓi wani azumi guda biyar, a cikin su kuma ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan shi kamar da shi ne imamun annabawa, shugaban masu tsoron Allah, shugaban.